Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan shafi namu na Digital Imam Online, yayin da muke tattauna da malamai saboda ƙara fahimtar addini. A yau muna tare da babban baƙonmu Sheikh Muhammad Sheikh Abdullah Mahmud Adam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, yau mun yi tattaki mun kawo ma ziyara na musamman saboda mu tattauna da kai, musamman ma kamar yadda ka mai da hankali akan haɗin kan al'ummar musulmi baki ɗaya. Shin malam, me yasa ka zaɓi wannan hanyar ta ka mai da hankali a kai wajen al'ummar musulmi su haɗa kansu baki ɗaya?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, ina barka da kasancewar mu a wannan lokaci, kuma ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin wannan haɗuwa tamu, ya sanya albarka cikin rayuwarmu da ayyukanmu, innahu tabaraka wa ta'ala waliyu zalika wal qadiru alai. Kai batu akan abin da ya shafi haɗin kan al'ummar musulmi. Abin da ya sa na mai da hankali abubuwa ne guda uku. Abu na farko, haɗin kai umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala, da Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wannan aya ba wanda ya isa ya fassara ta a duniya face sai yayi batun haɗin kai, domin umarni ne kai tsaye daga Allah akan haɗin kai. Na biyu, Allah ta'ala ya sake faɗi a cikin Anfal: wa Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Wannan ayar dai kazalika kamar wacce ta gabace ta ne, ita ma umarni ne dangane da abin da ya shafi haɗin kai. Na uku, faɗin Allah ta'ala a ƙarshe ƙarshen ita dai suratul Anfal ɗin, inda ya ce wallazina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wannan ma magana ce akan haɗin kai, cewa maƙiyanmu waɗanda suke son su ga bayanmu suna jibintar junansu, suna jibintar sashensu, suna haɗa kai a tsakaninsu. Mu al'umman musulmi, Allah ya mana barazana ya ce illa taf'aluhu, in ku musulmi ba ku yi irin yadda suke ba, takun fitnatun fil ardi, fitina za ta auku a ban ƙasa, wa fasadun kabir, da barna mai girma, kamar yadda take faruwa, kake gani, nake gani, muke gani baki da. To wannan abu na farko kenan da ya ja hankalina. Abu na biyu, mutum ya kalli musulman farko zai ga cewa sun ci nasara ne, sun gina duk abin da suka gina saboda hidimar musuluncin kawai suke. Abin da ya haɗa su na musulunci a kansa suke taimakekeniya, ba su da rabe-rabe da bambance-bambance na ƙungiyanci da ɓangaranci wanda irin wanda muke da gani a yau. Wannan ya sa suka ci nasara. Saboda haka wannan ya ja hankali na wajen kiran al'umman musulmi su koma kan turbar musulman farko, ya zama wannan wala'in na musulunci, wannan rabiɗar ta musulunci da ta ɗinke tsakaninmu, kalmar nan ta la ilaha illallahu da ta haɗe mu gaba ɗaya, wanda Allah ya ce wa inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattaqun. To ya kamata mu dawo wannan turbar, da haka ne za mu ci nasara. Abu na uku, masifar da muka samu kanmu a ciki, musamman a nan ƙasar mu ta Najeriya, ta tsananin rabe-rabe da rigingimu tsakanin ɓangarorin musulmi da jidali a tsakaninsu, kowa son yake yi ya ga ƙarshen ɗan uwansa, alhalin kuma ba za su iya ganin ƙarshen junansu ba. Dole sai kowa ya yi haƙuri da kowa. Duk yanda wannan ya kai da jin haushi ko sa wannan a gaba ko tsanarsa ko sanya gaba, ba zai iya ganin bayansa ba. Hakan nan da yadda Allah ya haɗa mun nan, haka za mu yi haƙuri, wato mu rayu tare. Da saboda haka a wannan irin rigingimun da suke tsakani da fitintunu da suke tsakani, har ma mun mai da ƙungiyoyin namu da ɓangarorin namu da muka fito tamkar ma su ne ma asalin addinin, a kansu muke gina wala'i da bara. Ƙungiya ta haɗa ka da mutum, ko ɗariƙar ku ɗaya da shi, ko kuma hanyar ku, ɓangaren ku ɗaya da shi, sai ka riƙa mu'amalanta sa kamar kawai shine ɗan uwanka musulmi. Wanda ƙungiya bata haɗa ku ba, to shi kuma kallonsa kake yi kamar wani addinin ma yake daban. Har ma yanzu a tsakanin ƙungiyoyi an dawo, wannan ya yi kamfin daga nan ya dawo nan, sai ka ga tamkar wani wanda aka samu sabon shigowa musulunci. Haka ake murna, ake tarbarsa, ai an yi nasara, ana hura hanci, ana Wato cika baki. A madadin ku je ku shagala wajen tallata addinin ga waɗanda ba su ciki, kun dawo a junanku ne kuke mu'amalanta junanku tamkar wasu addinai mabambanta, wanda wannan yana da haɗari, domin Allah Ta'ala ya ce: "Wala takunu minal mushrikin minal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a, kullu hizbin bima ladaihim farihun." Wala ya ce: "Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay." Allah ya ce wa Annabi, waɗanda duk suka ɗaiɗaita addini suka zama ƙungiyoyi, kai baka cikin su, baka ɗaya daga cikin su. To wannan abubuwan guda uku, na farko umarnin Allah, na biyu yadda musulman farko suke, na uku situation ɗin da muke ciki a nan. Waɗannan abubuwan guda uku gaskiya su suka ja hankalina wajen naga cewa babu abin da ya kamata na yi concentrating a kai a harkar da'awata fiye da wannan. Da haka ina ba wannan priority akan komai a cikin abin da nake yi na da'awa. Zai wahala na yi huɗu ba ɗaya biyu baka ji na taɓo wannan batun haka a darussan da nake na yau da kullum, haka a laccoci. Ba wata gaba dai da zan samu face na yi laftul anzar, na yi calling attention ɗin musulmi akan wannan. Kuma wannan shine gwadaben da na hau kai, wanda nake fatar har ƙarshen rayuwata insha Allah a kansa nake.
Na'am. Malam, to a ganinka a yanzu, da akwai hadisin Annabi da ya magana cewa su mushrikai da wannan sun rabu kashi 72, al'ummar shi kuma, al'ummar Annabi kuma za su rabu kashi 73. Shin kana kallo al'ummar a yanzu haka za a kan nasu zai haɗu kuwa?
Wato daman abin da ya kamata a fahimta da maganar haɗin kai, hatta Ƙur'ani da yake magana wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ba wai yana maganar saɓani zai ƙare ba ne. A saɓani ai azaliyun abadi. Ai Allah da ya ce wa atasimu bi hablillah, ai riko da igiyar Allah, kuma ai shine ya ce wala yazaluna mukhtalifin, ai ba za mu gushe ba muna saɓani. To abinda mutane suke kuskuren fahimta in an yi maganar haɗin kai, wai sai su ɗauka kamar kira ake cewa a daina saɓani. Shi saɓani baya nuna rarrabuwa, ita kuma haɗuwa ba ta nuna ba saɓani. Wannan abubuwa guda biyu ne wanda dole sai al'umma sun bambance su. Sadda ake cewa a haɗu, ba cewa ake yi a daina saɓani ba. Sadda kuma ake saɓani, ba cewa ake yi kai ya rabu ba. Shi saɓani baya nuna rabuwar kai, kamar yadda haɗuwar kai kuma ba ta nuna gushewar saɓani. Abubuwa ne biyu mabambanta. Misali, saɓawa a juna, ai har a gidanka kai da iyalinka ra'ayoyinku daban-daban ne. Abinda wannan yake gani, wannan ma da ba, amma ba nuna kuma kanku ya rabu. Haka misali yanzu in ka ɗauki mazahib, mazhabobi, misali mu ɗauki mazhabobi na Ahlus Sunna mafi shahara guda huɗu, wato Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hambaliya, ai kansu ba a rabe yake ba, kansu a haɗe yake, amma kuma ka duba saɓanin da yake tsakaninsu. Ita kanta in ka ɗauki mazhabar Malikiyar, ka duba irin saɓanin da yake tsakaninsu. Akwai Malikiyatul Mashriq, akwai Malikiyatul Maghrib, al-Magariba, akwai Mashariqa, akwai Magariba, wanda kuma a cikin Malikiyan ne. Sai ga irin saɓanin da ake samu tsakanin mazhaban nan da mazhaban nan, shi ake samu tsakanin su, kuma mazhaba ɗaya ce. To kaga shi wannan saɓani ba yana nuna a rarrabuwa ba ne. Mu abin da muke cewa, duk da saɓanin da ke tsakanin mu, to amma mu sani akwai abin da ya haɗa mu, ita ce la ilaha illallah. Wannan la ilaha illallah ta wajabta mana mu jibinci juna, mu yi wala'i da juna. Saboda haka, wato duk da saɓanin da ke tsakaninmu, wannan rabiɗar da ta haɗa mu ta la ilaha illallah ta wajabta mana mu yi taimakekeniya da juna, kamar yadda Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. A matsayin mu na wanda la ilaha illallah ta haɗa mu, muna da ƙalubale wanda ya shafe mu mu duka, muna da kuma masalih, maslahohi, interest ɗinmu namu na mu duka. To duk da saɓanin da ke tsakanin mu, tsakanin ɗan ɗariƙa da ɗan Izala, ko tsakanin ɗan Salafiya da ɗan ɗariƙa, duk da wannan bambance-bambancen, wannan la ilaha illallah da ta haɗa mu ta sa muna da maslahohinmu da muka yi tarayya a kansu, wanda duk mai cewa la ilaha illallah wannan interest ɗinsa ne. Sannan kuma muna da ƙalubale wanda wannan ƙalubalenmu ne mu mu duka. Duk wanda yake cewa la ilaha illallah to yana facing wannan challenging ɗin. To mu haɗu wajen jawo waɗannan maslahohin, wannan interest ɗin wanda general interest ne ya haɗa mu mu duka, mu yi taimakekeniya a kai, mu yi taimakekeniya, mu yi cooperation, mu yi ta'awun Wajen fuskantar wa'yancan challenges ɗin wanda suke challenges ne na duk mai cewa la ilaha illallah. Wannan shine abin da Qur'anin ma yake nufi. Idan muka ce za mu rinjayar da wannan ɓangaren na saɓanin da ke tsakaninmu, muka ƙi yin wancan cooperation ɗin, to mu duka za mu halaka, mu dukanmu ne za mu shiga aku, kamar yadda yanzu da muka ƙi yin hakan, ai mu dukanmu muka shiga aku. Shi yasa Allah ya ce mana wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Wa'anda ba mu ba, kafirai wa'anda ba musulmi ba, ai saɓanin da ke tsakaninsu ya fi namu. Mazhabobin da suke cikinsu sun fi namu mazhabobin yawa, aƙidun da suke tsakaninsu sun fi namu yawa, amma sun yadda akwai abu ɗaya da ya haɗa su, wannan rabiɗar ta kafirci da faɗa da musulunci da ta ɗinke tsakaninsu. To suna iya mance saɓanin da ke tsakaninsu su haɗe wuri guda don su tunkare mu. Shi yasa ko a Najeriya ake da CAN, Christian Association of Nigeria, suke fitowa da murya ɗaya. To mu ma mu yi irin yadda suke yi, haka Allah ya ce illa taf'alu, mu ma mu samu wannan murya ɗayan. To samar da murya ɗayan nan ba ta nufin babu saɓani, ba bambance bambance. Saɓanin yana nan, bambance bambance suna nan, amma dai wannan abin da ya haɗa mu duka mu yi taimakekeniya a kansa. Wannan kuma ba zai hana inda muke da saɓani na bayyana ba, na bayyana fahimta ta, na bayyana ra'ayina cikin mutuntawa da girmamawa, ba tare da na ci mutuncin wani ko na zagi wani ba. Kai ma inda muke da saɓani da kai, ka bayyana ra'ayinka, ka bayyana fahimtarka, ka min raddi, amma raddi na ilimi bisa mutuntawa da girmamawa. Domin dama manufar shine a gane abin da yake gaskiya, a gudu tare a tsira tare. Ba wai zan ma raddin ne don in ci mutuncinka ko don na yi isqat ɗinka, na kai ka ƙasa ba, na ci zarafinka. A'a, wannan ba addini ba ne. Addini shine in zan ma raddi na ma na ilimi, na yi ƙoƙarin bayyana abin da na fahimta nake kai na daidai na gaskiya gwargwadon yadda za ka fahimta. Kai ma ka bayyana naka raddi na ilimi, kamar martani na ilimi gwargwadon yadda zan fahimta. Ba manufarka ka ci mutunci na ba. Raddi ba bakon abu ba ne a musulunci. A musulunci a tarihi, 'ya'ya sun yi wa iyaye raddi, iyaye sun yi wa 'ya'ya raddi, ɗalibai sun yi wa almajiran su, malaman su raddi, malamai sun yi wa almajiran su raddi. Raddul ajilla'i alal ajilla min al abina wa shuyukh dalla ma qabul ghairi wahidin nabi lahu ala jawazihi aw talabi. Radda ala malikin ibn al-qasimi wa ibn ibn asim ala ibn asimi wa ibn ibn malik ala ibn maliki. ولم يعب صاحب نقل ذلك كذا الرهوني على رسوكه قد أكثر الرد على شيوخه وذاك عندي أن حق الحق مقدم على حقوق الخلق. Saboda haka raddi ba sabon abu ba ne, amma raddin cin mutunci irin wanda muke gani a Najeriya shi da sabon abu a cikin musulunci. Da ka zo dama raddin ne ba wa manufarka a gane a fahimta, a so kake kawai ka hau kan wanda kuke saɓani ka zazzage shi yanda dama ba zai ma iya sauraron ka ba balle ya fahimce ka. To wannan dama baya cikin musulunci. Saboda haka abubuwa ne biyu mabambanta sai mutane suke haɗa su waje guda. Shi yasa masu faɗa da wannan kiran da muke, sai kaga in suka tashi su fito su ce ai in ka ce a zo a haɗa kai, sai su dinga fassara cewa kamar ana cewa ɗan izala ya zama ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa ya zama ɗan izala, ɗan salafiya idawo ɗan ɗariƙa ko ɗan izala shi ma haka. Wannan wallahi sun sani, da gangan suke juya abin. Ka riƙe abin da ka fahimta, ni ma na riƙe abin da na fahimta, amma mu sani akwai abin da ya haɗa mu mu duka. Mu zo mu taimaki juna akan wannan ƙalubalen da ya haɗa mu mu duka. Abubuwan da suke matsala ne gare ni, matsala ne gare ka, sun shafe mu mu duka. Mu zo mu taimaki juna wajen tunkuɗa wannan challenges ɗin wanda suka shafe mu mu duka. Shine ma'anar haɗin kan. Kuma ƙur'anin ma da ya ce a haɗa kai, abin da yake nufi kenan. Shi yasa musulman farko da suka yi ta yaɗa musulunci, suka yi ta buɗe dauloli, ai ba ana nuna wai ba su da saɓani ba ne a junansu. A'a, suna da saɓani a junansu, amma dai sun yadda akwai abin da ya haɗa su. Musulunci ya haɗa su su duka. Taimakon musulunci akan su duka wajibi ne. Yaɗa kalmar la ilaha illallah akan su duka wajibi ne. To akan wannan suka yi taimakekeniya. In aka dawo sai kowa ya abin nan ɗin ya tafi abin da ya shi yasa zaka ga mazhabobin nan fa, ka duba tsananin sabanin da yake tsakanin su. Ka duba in ka ɗauki mazhabobi tukunna na akida, su asha'ira, su maturidiyya da Hanabila, wanda daga ba ake ce musu mazhabus salaf, ka duba sabanin da yake tsakanin su. Sun yi saɓani masu zafi, masu nauyi a wurare daban-daban, amma kamar yadda Ibnu Fairumma yake faɗi a ƙarshen al'amari, saboda su bambancin magabata da mu, Shine ko an yi saɓani ana kyautata wa juna zato. Abinda ka fahimtar nan, ina kyautata ma zato cewa ba da gangan ne ka ɗauki wannan fahimtar da ni nake ganin ta kuskure ba. Kai ma kana kyautata min zato cewa ba da gangan na ɗauki wannan fahimtar da kai kake ganin ta kuskure ba. A'a, zalika mablagi min al-ilm, wannan shine kololuwar abin da na tike gare shi na karatu, iya abin da na fahimta kenan, ni ma ina ma wannan zaton. To shi yasa duk da wannan bambance bambancen, a ƙarshen al'amari wato sai suka ce wa mazhabul muhakkikina minhuma Allah yura mubaddi'an ahadahuma. Ka'idar da malamai suke kai, ba a yadda wani ya badda a wani, ya bidi'antar da wani a tsakaninsu ba. A kowa ka ɗauka iya abin da ya fahimta kenan. Da haka kar ka kausasa lafazi a kansa, ka kyautata mai zato. Kuma ka ɗauki, in ka ɗauki ɓangaren fiqihu, saɓanin da yake tsakanin Malikiya, Hambaliya, Hanafiya, abin da sallah take inganta da shi a wajen wannan, a wajen wannan aka yi sallah ta ɓaci, a lura abin da take inganta da shi a wajen wannan, duk wannan tsananin saɓanin da abin da kowa ya dogara da shi, amma ji abin da magabatan suke faɗi, kamar yadda Suyuɗi ya kaito cikin Alkaukabu Saɓi cewa wa Shafi'i wa Malikun wal Hanzali Ishaqa wan Nu'manu wa ibn Hanbali wa ibn Uyaynatin ma'al Sauriyi wa ibn Jaririn ma'al Auza'i wa Zahiri wa sayirul a'immati ala hudan min rabbihim wa rahmati. Saboda haka duk waɗannan malaman da suka yi wannan saɓanin da wannan abin da ya faru a tsakaninsu, abu na farko da zai burge ka, duk da wannan saɓanin sun yadda kowa ya bi kowa sallah. To da mu ne yanzu ba za mu yi ba.
Ba za a yi.
Saboda wannan zai muna na wannan zato ya ce da gangan ne, wannan ma ya muna na wannan zato ya ce shi ma wannan abin da ya sa yake kan wannan fahimtar da gangan ne, ai gaskiya ta bayyana gare shi. Amma aka ce kada ba Malike ce ba zai bi ba Hanafi sallah ba, kada ba Malike ce ba zai bi ba Hambale sallah ba. A wajen ba Hambale, ba Malike, in kai alola, misali ka ci naman raƙumi, alolarka tana nan. A wajen ba Hambale alolarka ta warware. Amma kuma duk da haka an yadda wannan ya bi wannan sallah. Mutumin da a wajen ka alolarsa ta warware, aka ce amma kada ka ce ba za ka bi shi sallah ba, saboda me? Iya fahimtarsa kenan. Wanda alolarsa ta warware kama ba da sallah ba.
Bai da sallah.
Kana ganin sa kai da kai abin da yayi baka da alola, in ba alola ba sallah, amma aka ce shi in yayi ka bi shi sallah. In ba kyautata wa juna zato ba, me zai sa su yi wa'annan maganganu? To da yan yanzu ne yan jafa'i, wallahi ba za su yi ba.
Ba su yi ba.
To kaga, amma duk da wannan sabanin gaba ɗaya, mazhabar Ahlus Sunna shine aka ce ala hudan min rabbihim wa rahmati. Ka duba Ibn Hazm, irin maganganun da yake yi a cikin Almuhalla, zai hikaito maganar da mazhabobi huɗu duka suka tafi akai, ya kira su da marasa kunya, ya ce bai taba ganin marasa kunya irin waɗannan ba, ga kaza ga kaza, amma su ce wai su ra'ayinsu akan kaza kaza ne. Duk da wannan zafin, ya kawo irin su Abu Saur, ya ce Abu Saurin wato saurun kasmihi, ya ce Abu Saur ba shi ne da Hausa an za a fasara a ce baban bujimi ba, ya ce Abu Saur bujimin ne kamar sunansa, kamar yadda sunansa ya nuna akwai bujimi, to bujimin ne shi, ma'ana bai da basira. Haka Ibn Hazm ya dinga kausasa harshe. Amma fa magabata, abin da Ahlus Sunna suka shata layi, aka ce waɗannan mazhabobin gaba ɗaya, wa Shafi'i wa Malikun wal Hanzali, Ishaq ibn Rahawayhi kenan, sannan a Ishaqa, abin nan, Ishaqa wan Nu'man, Abu Hanifa kenan, wa ibn Hanbali, Ibn Hanbal, sannan wa ibn Jaririn wa ibn Uyaynatin ma'a Sauri, da Sufyan ibn Uyayna da Sufyan Sauri, wa ibn Jaririn da Ibn Jarir ma al-Auza'i, da al-Imam al-Auza'i al-Allamatu Sham, sannan kuma wato wa Zahiri da al-Imam Dawud az-Zahiri, wa sairul a'immati, da sauran limamai na musulunci, duk da irin rigima da sabanin da ke tsakaninsu, a wajen mu al'umman musulmi, a wajen ahli sunna, ala hudan min rabbihim wa rahmati. Waɗannan duka muna kallon su cewa suna kan shiriya ne ta Ubangiji, kuma suna cikin rahamar Allah yanzu haka. Allah ya musu rahama, ya sa su a aljanna. Me yasa? Saboda muna kyautata musu zato. To wannan kyautata zaton shi yan baya suka rasa. Da sun yi saɓani, su magabata an sun yi saɓani suna kyautata wa juna zato, su yi wa juna nasiha. Mu kuma da mun yi saɓani sai mu munana wa juna zato, mu barranta da juna, mu la'ani juna. To wannan mu shine muke yaki da shi. Saboda haka da muka ce a zo a haɗa kai, ba muna nufin wai babu saɓani ba. Saɓani akwai shi, amma kowa ya bayyana abin da ya fahimta a cikin salo na mutuntawa da girmamawa da kuma ilimi.
Ba raddi irin wanda ake yanzu na zage-zage, mutum da ya fara magana ma zaka gane zagi zai yi. Kamar yadda na bada misali cewa na ga wani ko a Ashuran nan da aka zai ma yana yi ma mutanen Shi'a raddi. Wannan raddin ya saba, ko wanda ba musulmi ba ne ba a daka masa irin wannan raddin ba, cewa kana ganin mutane da baƙaƙen kaya, da baƙar zuciya, da baƙar aniya, da to ya za a yi wanda kake masa wannan lafazin ya saurare ka? Allah fa cewa fa qula lahu qawlan layyinan. Haka fa Allah ya ce, udu ila sabili rabbika bil hikmati, Allah ya ce, wal mau'izati hasana wa la tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu. Allah ya ce. To kai ka fa Allah sanin ya kamata, ka fa annabi iya addini. Saboda haka wannan ya saba. To irin wa'annan raddojin su muke cewa in dai muna so mu zauna lafiya, lahi an kawo ƙarshen su, sai an daina, sai an dawo turbar ilimi. To Allah ya sa mu dace.
Amin. Akwai damuwa ne, malam? To yanzu a kiran da kake yi na haɗin kai, yanzu da akwai nasarorin da ka ci ko dai a ƙalubale da kake fuskanta ya fi yawa a ciki?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mu dai fatar mu dama da farko, manufar mu a wannan kiran ba wai mu tara mabiya da magoya baya ba. Fatar mu bayyana abin da muka yi imanin shine daidai, shine gaskiya. Mutane sun fahimta, ba su fahimta ba, in dai Allah ya gani shikenan, mu abin da muke buƙata kenan. Shi yasa kamar yadda ya zo cikin Bukhari, annabawa za a zo da su ranar tashin alkiyama, a hadisin Abdullahi dan Abbas, wan nabiyyu wa laysa ma'ahu ahad. Akwai annabin da zai zo babu kowa tare da shi, duk kiran da ya ba wanda ya amsa. A baya nufin ba kiraye zuwa ga son zuciya ba, a'a, kiraye zuwa ga gaskiya, amma Allah bai azurta shi da wanda ya karɓa ba. To wannan mun fahimce shi kuma akan sa muke. Saka mu ba wai buƙatar mu sai dole mutane sun amsa ba, ya zama dai mun isar da sako na gaskiya. Kuma wani saƙon baya tasiri ma sai bayan baka duniya, sannan Allah zai sanya tasirin sai ya bayyana. To wannan wato mun fahimci haka kuma akan haka muke. Sannan na biyu, tasirin kuma alhamdulillah, sakonmu yana tasiri yadda duk ma ba a zato. Domin wallahi kusan zai wahala a ce rana ta fito ta faɗi ba a samu wanda suka kira ni ba. Wasu ma za su nemi namba ta ta wasu hanyoyi wanda da ƙyar za su samu har su iya kawowa zuwa gare ni. Wasu kuma za su samu namba ta cikin sauƙi, banda masu aiko da saƙon katta kwana, banda wanda suke hawa page ɗinmu su rubuta a messenger su turo mana, wanda suke mana fatar alheri kuma suke nuna suna gamsuwa, suna fahimtar abin da muke kiran mutane zuwa gare shi, kuma su mana addu'o'i, wanda wannan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske. Wani kuma ma haɗuwa za ku yi da shi physically, kamar a Kano haka, sau da yawa zan haɗu da mutum ya gane mu, ya ce, a ai na gane kamalan kaza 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 da sauransu. To wannan din yake nuna saƙon yana tafiya kuma mutanen suna fahimta.
Suna fahimta.
Alhamdulillah, ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah. To malam, wanne kira za ka yi a masu da'awa don su karkato wannan turba ta haɗin kai, saboda al'ummar musulmai su gane saɓanin da ake samu ba shine zai hana a haɗa kai ba?
Gaskiya ne. Wato gaskiya, wallahi ina kira tun daga baki har zuciya ga 'yan uwana masu wa'azi da karantarwa cewa su sani babu abin da ya kamata su ba wa muhimmanci fiye da batun haɗin kan nan. Don mafi yawan matsalolin da suke addabar mu, musamman mu al'umma musulmin arewacin Najeriya, suna da alaƙa da haɗin kan nan. In kanmu bai haɗu mun fahimci junanmu ba, to fa kullum mun dinga shiga cikin matsala kenan, matsalolin mu karuwa za su yi ta yi. Amma insha Allahu ta'ala, in aka samu wannan sauti ɗaya na al'umman musulmi kamar yadda abokan zaman mu Kiristoci suke da shi, to in Allah ya so ya yarda za mu yi tackling mafi yawan matsalolin da suke ci mana tuwo a ƙwarya. Shi yasa nakan jin takaici in naga yadda 'yan uwana masu wa'azi suke mai da hankali akan waɗansu umur tafiha, wasu abubuwa da ba su da wani mahimmanci, ba su ma da wani amfani in banda ƙara ruruta wutar fitina a tsakaninmu. Sai in ga sun ba wa irin wannan mahimmanci, ga muhimmin abin da ya kamata a ta kiran al'ummar musulmi gare shi, a ta jan hankalinsu gare shi, ba za su yi ba. Bal ma wasu ma sai dai da gangan ma su riƙa sukar hakan, su riƙa nuna ma kamar wani abu ne ma da ya saba saboda son zuciya. Saboda haka wannan abin takaici ne. Don haka muna kira ga dukkan waɗanda suke masu wa'azi da karantarwa cewa al'amarin haɗin kai ba ra'ayin wani ba ne, umarni ne na Allah subhanahu wata'ala. Da aka yana da kyau duk inda aka samu wata dama ko wata gaba a dinga fahimtar da al'umman musulmi haɗin kan nan dama baya nufin saɓani ya gushe ko fahimtu su narke su koma fahimta ɗaya, ko aƙidu su narke su koma guda ɗaya.
A wannan azaliyun abadi dama yana nan, amma duk da hakan dai, tunda sunan musulunci ya haɗa mu, to ya kamata mu yi taimakekeniya domin mu gudu tare mu tsira tare, domin mu iya tunkarar matsalolin da suke damun mu, mu kuma iya a samar da maslahohin da a sautin ɗaiɗaiku ba za mu iya samar da su ba. Dole sai an haɗa kai. Yanzu ka ɗauki koda hukumar Hizba da ake da ita a jihohi, in ba haɗa kai ba, ina za a iya yin ta?
Ba za a yi ba.
Tunda dai hukumar nan ba za ta zama ta ɗan Izala ba, ba za ta zama ta ɗan Salafiya ba, ba za ta zama ta ɗan ɗariƙa ba. Hukuma ce da ta shafi kowa da kowa. To in ba a haɗa kan ba, ta ya za a samu? In 'yan Izala ne kaɗai, wa zai musu? Za a yi wa a ce hukumar tasu ce su kaɗai? Ba zai yi ba. Kowa zai zo. In ka je ofishin Hizba yanzu da muke da shi a nan, a matsayina na shugaban hukumar Hizba na karamar hukumar Potiskum misali, kowa yana zuwa ofis ɗina. Ɗan ɗariƙa zai zo. Ko jiya ma ina tare da wasu sun kawo ƙara, 'yan ɗariƙu ne. Ɗan Izala zai zo, ɗan Salafiya zai zo, ɗan kowa zai zo. To in kan bai haɗu ba, ya za a yi? Shi yasa in ka ɗauki hukumar, structure ta, sai kaga akwai kowa. Wannan ya kaga daga ɗariƙa ya fito, wannan daga Izala ya fito, wannan daga Salafiya ya fito, wannan daga abin nan fada ya fito. Haka dai kowa akwai shi. To saboda haka ko iya wannan, kaga hukumar Hizba maslaha ce, don ana kawar da abubuwa na barna da yawa da ita, kuma duk musulmi yana farin ciki da haka. Amma dole sai an haɗa kai. To saboda haka in ba wannan ɗin, amma yanzu da aka haɗa kai ake hukumar Hizbar, ni misali a nan ɗan Salafiya, mataimaka na akwai ɗan ɗariƙa, akwai ɗan Izala, akwai kaza. Ai baya nuna shi ɗan ɗariƙar ya zama ɗan Salafiya, ko ni ɗan Salafiya na zama ɗan ɗariƙa, ko ɗan Izala. A'a, wannan abu ne da ya shafe mu, mu duka muke taimakekeniya a kai. To wannan shine kiran da muke. To haka kuma akwai abubuwa, a lot of abubuwa bayan Hizbar. Wannan misali ne kawai na bayan. Muna matsaloli na tattalin arziki a matsayin mu na musulman da duk ya shafe mu. Kowa yana son a samu wannan, kamar abin da ya shafi tsarin ba da bashi a gwamnatance. Ba a considering dokokin addinin mu, mu musulmi, wanda yana cutar da mu, yana sa da yawa a haramta musu abin, ba za su yarda su karɓa ba tunda akwai ruwa. A fitar mana da tsari wanda ya daidai da dokokin addinin mu. To wannan din a ɗaiɗaiku ba za mu samu ba, dan ɗan ɗariƙa ya ji ya ce ai ba za a yi ba, dan Izala. Amma inda duka mu musulmi za mu haɗu mu ce ko a saurare mu, a fitar mana da tsari wanda ya daidai da dokokin addinin mu, ko kuma mun cire hannunmu a ciki, dole za a saurare mu. To ire-iren waɗannan duka misalai ne, suna nan burjik, ba iyaka. Allah ya samu dace.
To yanzu malam, kamar a kwanakin baya da muka ɗan yi wannan, kai ne kakaki na haɗin kan al'ummar musulmi na Najeriya baki ɗaya. Kuma muna kallon kuna tafiya ne da malamai daban-daban. To a ɓangaren ka na Salafiya, baka samu challenge na malamai wanda suke cewa bai dace ka shiga can ba, yanayin yadda muke kallon ka da ƴan ɗariƙu da Izala, duk dai ana haɗa ana wannan tafiyar?
A challenge ai a ƙasa irin Najeriya wanda aka gina mutane akan abubuwa na rigima da tsanar juna da kyamar juna, ai dole ka samu ƙalubale. Ƙalubale ba irin wanda ban samu ba, tunda cibiyar da na taso a cikinta, tun ina ɗalibi har na zama malami a cikinta, har na zama shugaba, ta rabu da ni a sanadin wannan. To kaga ai ƙalubale kenan. Ƙalubale ne wanda kuma a zauna ma a tattauna da kai, a ji hujjojinka da dalilanka su kawo wannan ma, ana ga in an maka haka an daraja ka, sai dai a ja ma layi, ko ka bari ko mu rabu.
Ko mu rabu.
To tun da ka san abin da ka ɗauko gaskiya ne, ba za ka ji shakkar rabuwa da kowa ba, in dai Allah yana tare da kai. Kamar yadda Rabi'atul Adawiyya take faɗi ko: "Iza niltu minkal wudda fal kullu hayyinu wa kullu allazi fawqa turabi turabu, laysa ka walaitaka tarda wal hayatu mariratun, walaitaka tarda wal anamu gidabu, idza niltu minkal wudda fal kullu hayyin." Saboda haka in dai Allah yana tare da kai, kowa ma ibarka, kowa ma ya rabu da kai. To challenges akwai, kuma wannan shi yake razana da yawa. Ko sun fahimci abin, to matuƙar ƙungiyoyinsu ba su rungumi abin ba, to sun san akwai ƙalubale, sai su riƙa jin riƙa jin shakka, su riƙa jin tsoro.
nauyi,
To wannan kuma ba abun shakka ba ne, ba abun tsoro ba ne. Nan man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan min. Duk abin da ka rasa saboda Allah, Allah sai ya baka wanda ya fi shi alheri. Kamar yadda zan ce na fuskanci ƙalubale, amma alhamdulillah, duk abin da na rasa Allah ya ban ninkin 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 sa mafi alheri. To ga ba abin da mutum zai ce sai alhamdulillah. Allah ne ya ga da gaske kake, yasa ba zai bari ka je ƙasa ba. To saboda haka wannan kira nake yi a nan ga 'yan uwana masu wa'azi, kasu ji tsoron komai. Kawai abin da ka fahimta na gaskiya, ka tsaya ka jajirce a kansa. Duk wanda ya shiga wannan hanya, su ma wanda suke ɗariƙar suna da ƙalubale kala-kala. Wanda ya kafa wannan, ya haɗa group Mai ƙarfi a zo a yi wannan aikin shine Fadilatu Sheikh Imam Ibrahim Makari, hafizahullahu ta'ala. Shi ya haɗa coalition, ya tattaro malamai daga kowane ɓangare ake waɗannan ayyukan. Daga Salafiya akwai mu, an saka mu a ciki, daga ɗariƙa Tijjaniya inda ya fito, daga Kadiriya, daga Izalu, duka an haɗo mutane daban-daban. Ba irin kalubalen da baya fuskanta daga ɓangaren 'yan ɗariƙu, wanda suke ganin wannan wani salo ne ma na a rusa ɗariƙa, a ebo 'yan ɗariƙu a haɗa su da munkirai waɗanda suke ba 'yan ɗariƙa ba ne kamar yadda suke faɗa, a zo a haɗa kai da maƙiya Shehu Tijjani, wannan su su yadda ba. Ba irin abin da ba a jefa masa, duk muna gani. To haka abin yake, zaka fuskanci ƙalubale. Sheikh Abdul Wahab Abdallah, mun ziyarce shi a Kano, wanda muke mai lakabi da Imamu Ahli Sunna, ya faɗa ce akwai wanda sun kore ni a sunnar ma, saboda lokacin wani batu ya taso, aka ga cewa wannan matsala ce da in ba a haɗa kai ba, ba za a iya kawar da ita ba. Ya ziyarci Sheikh Abdullahi Uwaisu Madabo a nan Arzai a Kano, ko ce a nan Limanci, wanda a sanadin haka wasu mai zai kai shi gidan Sheikh Abdullahi Uwais, aka ga hotonsu ya fita yana yawo. To wannan kawai mujarradin ganin nasu, akwai 'yan zafin kai wani suka mai da addini kamar nasu, ko in an ce sunna kamar wani kayan su ne ko gidansu ne, za su iya fidda wanda suke zo, ai wannan ya ma fita daga sunna, ya ce sun fidda ni. To haka kamar ni din ma da nake magana, akwai wanda zai ce ai wannan mu yanzu mun daina kallon sama a matsayin Ahlus sunna, yana haɗa kai da yan kaza yan. To kaga ko da arne mutum ya ganka, ai bai kamata misali ya tuhume ka ba, balle da ɗan uwanka musulmi. In aka ce wai misali da wannan ne, wannan shi zai zama ma'auni na tuhumar mutane, an ganka da ɗan ɗariƙa a sa ma a tambayi, an ganka da ɗan Shi'a a sa ma a tambayi, waye ba za a fidda shi ba?
Ba wanda ba.
Ba wanda zai ce misali shi da iyaye shi masu irin ra'ayinsu yake alaka. To ga duk wannan abu ne na rashin hankali da shiririta, amma ba zai yi tasiri ba. Haka gaskiya take. Ja alhaqqu wa zahaqa albatil, innal batila kana zahuqa, bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idza huwa zahiq wa lakumul wailu mimma tasifun. Shi yasa zaka ga duk da kalubalen da ake fuskanta, amma shi abin gaba kullun yake, kullun nasara ake ci, kuma mutane ƙara fahimta suke yi. Muna roƙon Allah ya tabbatar da gaskiya, ya bata nasara, ya kuma fahimtar da mu gaskiya, ya kuma ba mu ikon jajircewa a kanta.
Na malam, a ƙarshe wace shawara za ka ba da musamman mabiya akan matuƙar mutum ba ɗan ɗariƙarsa ba ne ko ba ɗan izalarsa ba ne ya faɗi gaskiya, ba zai ma tsaya ya saurara bar na ma ya ɗauka?
Wannan yana cikin babbar masifar da ta same mu, wanda kuma su malamai marasa tsoron Allah su ne suka haifar da wannan fitina, ta yadda suka mai da wala'i ana gina shi ne, yan uwantaka kenan shine wala'i, yan uwantaka na musulunci, suka mai da shi cewa ana gina shi ne gwargwadon kungiyanci. Haka suke nuna wa mabiyansu. Saboda haka sai ka ga mafi yawa wanda yake da intima'i da Izala, a aikace sai ka ga kamar wanda yake ɗauka su ne yan uwansa, kawai yan uwansa yan Izala. Haka in ka ɗauki wanda yake ɗariƙa, shi ma kusan abin da aka gina shi aka ɗauka yake yan ɗariƙu kawai su ne yan uwansa. Haka ka ɗauki wanda yake salafiya, shi ma malami a wajensa shine na salafiya, makaranta a wajensa ita ce ta salafiya, masallaci a wajensa shine na salafiya, wa'azi a wajensa shine na salafiya, darasi a wajensa shine na salafiya. Haka na Izala, haka na ɗariƙa, kowa ya rungumi iya nasa, ba ruwansa da kowa. In kaga yana murna addini ya ci gaba, to ana nufin a ƙungiyarsa. Duk abin da aka yi na ɗaukaka addini ba turu ƙungiyarsa ba, shi gani yake yi wannan kawai kamar ba ma ci gaban addini ba ne. Duk hidimar da kake wa addini, in ba a ƙarƙashin ɓangarensa ba ne ko ƙungiyarsa ko ɗariƙarsa, ji yake kamar ba a addini kake wa hidima ba, baka cancanci a yaba ma ko a maka fatar alheri ba. Wannan duka malamai marasa tsoron Allah su suka gina mutane akan wannan. Alhalin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maganar musulunci kawai yake, Qur'ani maganar musulunci, imani, ihsani kawai yake. Manzo Allah ma da ya zo wannan akan sa yayi magana, al-muslimu akul muslim, hadisin Abdullahi dan Umar wanda yana cikin sahihaini, al-muslimu akul muslim la yazlimuhu wala yakhzuluhu wala yuslimuhu wa kunu ibadallahi ikhwana. Haka manzo Allah yake faɗi, musulmi dan uwan musulmi. Kaga ba wata ƙungiya aka kira ba a ce dan Izala dan uwan dan Izala ne ko dan Salafiya dan uwan, a musulmi aka ce. Waye musulmi kuma? Annabi ya faɗa cikin hadisin Anas, wanda shi ma yana cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu ya ce man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala zabihatana, sharuɗa uku, fazakumul muslim allazi lahu zimmatullah Wa zimmatu rasulihi fala tukhbiru Allah fi zimmati. Manzo Allah ya faɗi waye musulmi, ba wani ne ya zo ce ga musulmi ba, wanda ya zo da musuluncin ya faɗi waye musulmi. Ya ce wanda ya yi sallah irin tamu, yake kallon alƙiblar mu ba ta sai kirkira ba, kuma yake cin yankan mu, ma'ana wanda yake cikin al'ummar musulmi yake kiran kansa musulmi, wani shine musulmi. Ana sallah da shi, yana kallon alƙiblar musulmi, yana cin yankan musulmi. Manzo Allah ya ce fazakumul muslim, wannan shine musulmi. Allahu allazi lahu zimmatullah wa zimmatu rasuli, wanda yake da alƙawarin Allah, yake da alƙawarin manzan Allah, yake da kariyar Allah, yake da kariyar manzan Allah, wanda ya halatta ya wajaba a mutunta shi, a tsara jininsa, a tsara dukiyarsa, a tsara mutuncinsa. Haka manzan Allah ya ce. To duk inda ake maganar yan uwantaka, magana ake akan musulunci, musulunci, musulunci. Amma ma'abauta ƙungiyoyi a yanzu a ƙarshen zamani sai suka mai da wannan yan uwantakar kawai za a gina ta ne akan ƙungiyanci. Shi yasa in ka ga mutum ya ji damuwa, to abin ya shafi ƙungiyarsa. Yana alaka da kai, yana matsowa kusa da kai, in ka ga yana sauraron wa'azi ko ya lazimci wani masallaci ko wata makaranta galibi, ko wani program na addini, galibi ya shafi ƙungiyarsa. In ba a ƙungiyarsa ba ne, bai kallon abun a matsayin komai. Wallahi wannan ba ƙaramin abun takaici ba ne. Ko jiya ina faɗi, na ga wata rasuwa wanda wata baiwar Allah ce ta rasu, amma sai na ga galibi irin wannan babban abun in ya faru, wani mutum shahararre a cikin society in ya rasu, sai kaga idan daga Izala ya fito, duk wanda zaka gansu suna kai komo, suna ruwa da tsaki a wajen, sai kaga iyayen Izala ne. Sai kaga babu kowa sai su. Ma'ana su ne zaka suna kazar-kazar akan abin da ya shafe shi, kamar kawai wani abun su ne nasu, kowa ya dai zuba musu ido, ba na musulmi ne gaba ɗaya ba. In daga ɗariƙa ya fito, sai kaga zallar su ne. Wani yana cikin abin da yake ci mun tuwo a kwarya, da ya kamata a ce a ɗauka wannan musulmi ne kuma na kowa ne. Da haka kowane musulmi ya kamata ya yi participating, ya kamata a gan shi wato yana tafa'uli da abin, ba wai kowa ya ja kawai ai wannan na suwana ne kawai a wannan ɗin kayan su. Duk ba daidai ba ne. Saboda haka musulunci abu ɗaya ne. Allah ya sa mu dace.
Malam, da wannan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi. Fatan Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa mu wanye lafiya.
Amin ya Allah, amin ya Allah. To Allah ya sanya albarka cikin rayuwarmu da ayyukanmu, kuma ya sanya ayyukanmu su zanto khalisatan liwajhihil karim. Muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana kure kure ne, ya ba mu ikon kauce masa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikenan.